أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وصلى الله على الفاتح الخاتم سيدنا وحبيب قلوبنا محمد بن عبد الله، ورضي الله عن أصحابه ذوي القرب والتدان الذين فازوا برؤية النبي المختار، ورضي الله عن أهل بيته الطاهرين المطهرين، ورضي الله عن القطب المكتوم وبرزخ المحمدية وقطب الأقطاب الشيخ السيد أحمد بن محمد التجاني، ورضي الله عن خليفة أبي العباس مؤلف كتاب كاشف الإلباس الشيخ السيد إبراهيم إنياسي، ورضي الله عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومن والاهم ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya sake ba mu dama, ya ƙara ara mana lokaci muka sake dawowa karatu wannan littafi namu mai albarka, littafin Albahjatu Saniya Sharhul Kharidatul Bahiyya na babban malami a Sheikh Hassan Muhammad Al-Mashat. A wannan rana na Lahadi 18 ga watan Al-Muharram, shekara na 1447, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan bakwai, shekara na 2025, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Wanda wannan zama shine na 11 kenan ko? Wannan shine halka na 11 a jerin karatuttukan wannan littafi namu. Wanda in yan uwa ba su manta ba dai muna yin karatun nan ne Litinin, to amma dai mun yi sanarwar cewa mun da shi Lahadi saboda wasu dalilai na karatu da suka bujuro. To alhamdulillah, a yau za mu tashi shafi na 45 ne, inda a cikin baituka kuma muna baiti na 21, muna baiti na 21 ne. To a ƙarƙashin sharhin shi ne muke magana, inda muka karanto maganar a Ibn Ata'illahi Iskandari, wanda ya kawo mana a cikin At-Tanwir, wanda yake magana akan yanayin halittar ɗan adam da irin ni'ima da falala da liɗifi da Allah subhanahu wataala ya lulluɓe ɗan adam da shi tun kafin samuwarsa har izuwa samuwar shi a cikin mahaifiya, har izuwa haihuwa, har izuwa rayuwa, har izuwa girma, har izuwa mutuwa, har izuwa hisabi, har izuwa tabbata a gidan aminci. Allah ya tabbatar da mu a gidan aminci. To shine sai malam ya kawo mana aya Alqur'ani wanda zai yi mana magana akan atwar, ma'ana lokuta da ɗan adam ya riƙa shuɗewa da su, wanda Allah subhanahu wataala yake magana a kai, inda za mu tashi inda malam ya ce wa in arattal bayana, nan ne ko? Idan kana son, idan kana nufin bayani fi taqallubati atwarika, cikin jujjuyawan lokutan ka, ma'ana daga wannan lokacin zuwa wannan lokacin, daga wannan zirin halitta zuwa wannan, to sai malam ya ce fastami, to ka ji ma qalahu Allah subhanahu wata'ala, abin da Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wanda tsarki da ɗaukaka sun tabbata gare shi. Allah ya ce wala qad khalaqnal insana min sulalatin min tin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fakasawna al-izama lahman summa anshanahu khalqan akhar فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. Allah ya ce wala qad haqiqa wallahi tabbas khalaqanal insana, Mun halicci jinsi na mutum, mana asalin mutumin kenan, asalin mutumin, min sulalatin, daga tsantsa, ayil khalis, daga tsantsanin tsinin na yumɓu, taɓo a ruwa a ƙasa wanda aka jiƙa ta da taɓo, ita ce ɗinu ko? To daga shi muka yi mutum, mana nan ane maka magana ne akan asalin mutum, shine Annabi Adam. Allah subhanahu wataala ya halicci Annabi Adam ne daga ainihin yumɓu. Summa ja'alnahu, sannan kuma sai muka sanya shi wannan jinsi na mutum, bi ma'ana ƴaƴan shi Annabi Adam ɗin kenan, nudfatan, yana ɗigon maniyi. Shine farkon halittan dukkan wanda ba Adam ba, ba Hawwa'u ba. Wanda ba Adam ba, ba Hawwa'u ba, sai mu ce kuma ba Annabi Isa ba ko? Tunda shi ma inna masala Isa inda Allah ka masali Adam ko? Khalaqahu min turabin summa qala lahu kun fayakun. To saboda shi ma Annabi Isa yana da bambanci da halittan sauran 'yan Adam. Amma in ka cire waɗannan guda uku ɗin, Annabi Adam da matar shi na Hawwa'u da Annabi Isa, to dukkanin sauran halitta irinsu ɗaya ne. Shi yasa wani baiti na shahidi na masu nawo ko suke cewa ala rubba mauludin wa laysa lahu abun, ala rubba mauludin wa laysa lahu abun, wa zi waladin lam yaldahu abawani. Suna istishhadi ne da wannan baitin akan ita rubba a Larabci tana zuwa ko dai ta kalili ko ta kasiri, tana zuwa don nuna kaɗan ne abin nan da ta shigan mawa, ko abin nan da ta shigan mawa mai yawa ne, hasbu siyaki ne, koro jumla shi zai gayar nan da kai me ake nufi da ita. To a nan sai suke kafa hujja da wannan baitin cewa ala rubba mauludin wa laysa lahu abun, kaɗan ne, ɗan kaɗan ne abin haihuwa da aka taɓa yi, wa laysa lahu abun, wanda ba shi da uba. Ai na jin ma dai ɗaya ne aka taɓa yi kawai, ƙwaya ɗaya ne. Hausawa ne ke ce ma wani misali ɗan da ba a samu ta hanyar aure ba sai a ce bai da uba ko? Amma dai sai da aka yi mu'amala tsakanin mace da namiji aka haife shi kamar yadda ake yi da a aure, sai dai ba aure ba ne, a wani hanya ne na daban ko? Amma dai wanda aka taɓa yi bai da uba kawai daga mahaifiya sai mahaifiya shine guda ɗaya ne aka taɓa yi, shine Annabi Isa ko? Ala rubba mauludin wa laysa lahu abun wa zi waladin, haka nan kaɗan ne zaka samu ma'abocin ƴaƴaye da yawa, shi kuma yana ma da ƴaƴaye da yawa, amma kuma lam yaldahu abawani, shi kuma iyaye guda biyu ba su haife shi ba, shi ma ɗaya aka taɓa yi, Annabi Adamu ne. To saboda haka shi ne sai ce to sun maja Allah, sannan muka sanya shi nutfatan, ɗuban maniyi, fi ƙararin, a matabbaci, makinin, na tsatse, ita ce ina? Mahaifa. Muka sanya shi a mahaifa. Ɗan taimakin da tishu mana, in ba kuɗi a wajen ga tishu nan, fama da mura. Allah muna tare. To summa khalaqana nutfata alaqatan, sannan sai muka mayar da wannan digon maniyi din. Khalaqa bi ma'ana sayyara ne a nan. Summa khalaqana nutfata, sai muka mai da digon maniyin nan alaqatan, sai ya koma ainihin gudan jini, sai koma gudan jini. Fa khalaqana alaqata mudghatan, sai muka sake mai da wannan gudan jini din mudghatan, ta koma ainihin gudan tsoka wanda za a iya haɗewa, ita ake ce ma mudga. Fa khalaqana al-mudghata izaman, sai muka mai da wannan ainihin tsokar sai ta zamanto ƙasusuwa. Khalaqa, khalaqa a wajaje uku ɗin nan ma'anan su sayyara. A faka sauna izama lahaman, wannan ƙasusuwan sai muka tufatar da su nama, sai muka sanya musu nama. Summa ansha'nahu, sai muka fari shi wannan dan adam khalqan akhar, wani halitta kuma na daban, tunda yanzu gashi an zo an busa mai rai, saboda ya zama wani halitta na daban, ba kamar yadda yake a farkon waɗancan atwar da ya bibiyo zuwa nan ba. Fa tabarakallahu, summa ansha'nahu khalqan akhar ko yawa. To fa tabarakallahu, girma ya tabbata ga Allah, ahsanul khaliqina, mafi kyawun halittan masu halitta. Dukan Wanda zai kage wani abu, to babu wanda ya kage abin da ya kai na Allah kyau, subhanahu wa ta'ala. Summa innakum, sannan ku bayi, ba da zalika, bayan nan, lamayyituna, wallahi ku masu mutuwa ne, duk za ku mace kuma bayan nan. Summa innakum, sannan ku kuma, yawmal qiyamati, ranar alkiyama, tub'asuna, za a tashe ku domin a yi muku hisabi. Malace in ka karanta wannan, tabdulaka bawariquha, wasu walƙiyoyi na ma'arifa da sanin Allah za su bayyana a gare ka. Qultu, nace, ma'anar bawarik, in aka ce albawarik, ma'anahu lughawi, ta'ani fi asalin lughawi, tana nufi a asalin lugha ne, as-sahabatu allati yazharu fiha albarqu, girgije wanda walƙiya ke walƙa a cikinta, girgije na ruwa, giragizai na ruwa wanda za ga walƙiya na kaiwa komo a ciki, irin wannan girgije shi ake ce mai albariqatu, jam'i shi sai a ce albawariqu. Amma wafi siyaqi sufi, amma in ka ji kalma a bakin sufaye arifai masana Allah, sai kalmar bawariqu mai take nufi? Qad tushiru ila bawariqil ma'rifati aw bawariqil asrari, tana nufi wasu walƙiyoyi ne na sanin Allah ko kuma wasu walƙiyoyi ne na sirrikan Allah da suke dira a zuciyar shi masanin Allah ne. Wahiya isharatun sari'atun, wani ishara ne na gaugawa, wa mu'aqqatatun, kuma wadda take da lokaci. Wato su baye kalmar su in suka yi istilahi akan ta, to akwai ma'anar da take nufi wanda in ka ga wata kuma ba wannan ma'anar take nufi ba. Shi yasa ganganci ne babba da rashin imani ka ɗauki littattafan su ba ka layi suka ce zaka karanta ka fahimta ko zaka karanta kai musu raddi. Wallahi rashin adalci ne, rashin adalci ne. Duk wanda ya san abin da ake kira adalci kuma yake tafiya bisa doron shi, ya san kowaɗanne ma'abota ilimi, kowaɗanne ma'abota ilimi suna da abin da suka yi takhassusi da shi, mana istilahat nasu, ko ba haka ba ne? Ka ɗauki istilahin wasu, ka ɗauki istilahin wasu ma'abota ilimi, baka layinsu, baka tafiya akan matafiyarsu, ka ce za ka fahimci abin da suke nufi har ka gane wannan kafirci ne, wannan musulunci ne, to sai a wannan duniyar tamu ta yau da jahilai su suke naɗa malamai, ko ba ka ba? Jahilai ke naɗa malamai. Inda ma mutum zai buɗe ya karanta kawai, ya karanta abin daidai, bai karanta abu daidai ba, daidai kawai a malam ne kawai. Yanzu ai kila dai ba kila ba, malam kana bibiyan qadiyar da ke faruwa tsakanin Sayyidi Malam Abbas Sadauki da wannan yaron da ya ma annabi rashin kunya kwanan nan, wannan yaron mai kwarkwata ɗin nan, yaron nan Lawan mai kwarkwata. In kana bibiya, kaga dai in aka zo za a zauna karatun nan, in aka zo sai dai Abbas zai zauna karatun nan, na farko daidai da jan bakin littafin sun da yake karantawa sai ya gyaggyara mishi, nan fataha ce yayi kisra, nan damma ce yayi kaza, nan kusakuran fassara, nan kusakuran baki, nan haka dai, ba nahawu, ba sarfo, ba balaga, ba ba ba, a haka ake karatun ko. Sannan kuma sai a zo a shiga kuma abin da ya shafi su istilahat na sufaye din, ya biya mai karatu wanda duk mai imani a zuciyar shi ya san wannan mutumin ya shiga wani fanni da ba nashi ba, ya san wannan mutumin ya ɗauko wani abin da bai kamata ya magana a kan shi ba. Amma ka bibi social media, irin waɗannan yaran da suka koya ma rashin kunya, kaga yadda suke jinjinawa maganin tijjanawa, ka matsa ma tijjanawa. A cikin yan ɗariƙan Kano fa gaba ɗaya sai dai Abbas ne ya riƙe mai irin wannan wutan fa, kuma yake ta kiran shi da cewa ya zo ai muƙabala, ya zo ai muƙabala, ya zo ai, ya kira shi ya fi sau shurin masaki yaƙi, amma kuma almajiransu na gefe suna ta jinjina. A jahilci ne, jahilci ne da son zuciya, jahilci ne da son zuciya. An ce tunda ya yarda da kanshi, to ya zo a zauna a tattauna akan matsalolin nan, yaƙi. Amma yan gefe na gefe suna jinjina, kabuwaye yan Tijjaniya, kabuwaye yan ƙalaƙato. Ai wato Allah da ya samu dace. Amma ai duniyar ilimi ta san suwaye tijjanawa, ko sunan ɗariƙar su fa ɗariƙatul ilmi wal ulama'i, ɗariƙar ilimi da kuma malamai. Haka muka yi da wani shi ma wani ɗan ɓangaren Abdul Jabbari, shi kuma Yayi magana yake cewa wai Abdul Jabbar ne ya riƙa kare mana ɗariƙar Tijjaniya, kuma daga bisani muka koma muna faɗa da shi. Sai na ce to dududu dai shi Abdul Jabbar dai bai fi shekara 55 da haihuwa ba, ko ba haka ba? Shekarar shi ma kenan 55. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya fa ta fi shekara 250. To kafin shi a haife shi kenan, waye ya riƙa kare ɗariƙa ta zo yau? Ko ba haka ba? Wannan shine abin tambaya. Yanzu kuma da ya koma kafin shiga halin da ya shiga, ya koma yana faɗa da ɗariƙa, yana zagin 'yan ɗariƙa, ko wai kuma yanzu yake kare ta kuma a yanzu? Wanda wallahi in dai ɗariƙa ce ta sufaye, ina faɗa ina nanatawa, ba a samu ɗariƙar da aka yi rubutu a cikin ta ba tun daga farkon bayyana ɗariƙar sufaye har zuwa yau irin ɗariƙar Shehu Tijjani, wallahi ba a samu ba. Rubutu dai akan abin da ya shafi matsalar ɗariƙa. Ai kana da Ruhul Adabi ko Malam Ɗahiru, baiti 120 da ɗan wani abu. To akwai malamin da a nan Kaduna sai da ya mai sharhi mujalladi 4, kuma kowane sharhi ya fi shafi 400. Wannan littafi mai baiti 120 da wani abu. Wannan fa ita ce ɗariƙar Tijjaniya. To ala kulli halin dai kowaɗanne mutane suna da istilahatu nasu, Allah ya dace da mu. To haka ce bawariq a wajen sufaye shine bawariqul ma'rifati aw bawariqul asrari, wa hiya isharatun sari'atun wa mu'aqqatatun. Sune wasu nuni waɗanda suke na gaugawa da kuma lokaci, ma'ana ba irin hasaken da ke tabbata a zuciya ba, ma'ana hasaken da za su haska zuciyarka na wani lokaci kuma sai zama to su suke cewa bawarik. To shine malam yake magana, yake cewa min al-ma'rifati wa mu'aqqatatu min al-ma'rifati al-ilahiyya allati tazharu fil qalbi thumma taktafi, wadda take bayyana a zuciya kuma sai ta buya. To su ake cewa bawarik. To idan ka karanta wannan ayan, to lalle zaka samu waɗannan hasake na daga abin da ya shafi tatawur na halittar ɗan adam har zuwa ga bayyana shi kuma har zuwa mutuwar shi. Gashi ayar ita ma aya ka take magana, sannan daga misali za ku mutu, sannan daga misali za a tashe ku. Allah ya dace da mu. Wa tabsudu alayka shawariquha, kuma hasakenta za su daidaito a cikin zuciyarka su zama to sun tabbata. Malam ya ci gaba da cewa, na'am, na yi wani abu ne kuma bai kamata in dora shi a nan ba. Wa fi zalika, to a cikin wannan hasaken da za su haskaka zuciyar naka, ma yulzimuka, akwai abin da zai lazamta maka, ayyuhal abdu, ya kai wannan bawa, min al-istislami, na daga sallama ma Allah dukkan lamarinsa, wa tawakkuli, da dogaro alaihi ga Allah din. Wallahu al-muwaffiqu, Allah shine mai gamdakatar, Allah ya mana gamdakatar. To baiti na 22 sai ce wazitu samma sifatan nafsiya summa taliha khamsatun salbiya wa hiya al-qidam bizati falam wal baqa qiyamuhu bi nafsihi niltal tuqa. To wazi wannan siffar da muka karanta ta farko ita ce sifatul wujudi. A fara gane rarrabuwar yadda malaman asha'ira da maturidiya suke raba abin da ya shafi sha'anin tauhidi, ba irin rabon da aka yi don aka yi wasu wuta aka yi wasu aljanna ba. Wazi sai suka wazi wannan siffar ta alwujudu tusamma, ana ambatanta da sifatan nafsiyatan, sifa ta zati. Ma'ana ita tana magana ne akan zatin Allah, cewa zati ne wanzajje wanda akwai shi, ba ta magana kan wasu abu da suka karuwa kan zati na daga abin da ya shafi sifa ko aikin Allah. Ana fahimta? Ita tana magana ne akan zarar zatin Allah, shine ma'ana nafsiya ne, ai sifatun zatiyatun kenan. Ana tare? To ita kadai ce alwujudu, ita kadai ce alwujudu, wanda ba za mu faɗaɗa karatu wani lokaci akan ta. Saboda mene? Saboda za mu faɗaɗa karatu misali wani lokaci akan ta, saboda littattafan mu riƙa bin su kowane mataki da matakin karatun shi ko. Summa taliha khamsatun, sannan sifofi biyar suna bi ma ita wannan sifatun nafsiya ɗin, suna bin nafsiya ɗin nan.
Su kuma salbiya, summa taliha khamsatun salbiya, sannan sifofi guda biyar waɗanda ake ce musu salbiya, su kuma suna bin sifatin nafsiya. Su kuma sifa salbiya su ne sifofin da suka sance ma Allah wasu sifofi da ba su dace da shi ba, su ne ma'anan salbiya. Ga sunan kamar haka: wahayal qidam bizzati, shine gabatuwa, ma'ana rashin farko, amma rashin farkon da zati, saboda rashin farko ya rabu rabo kamar yadda za mu karanta a nan ƙasa. To rashin farkon, alƙidamu bizzati, sifar Allah ne shi kadai, alƙidamu bizzati, gabatuwa da zati, ma'ana Allah subhanahu wataala bai da farko, rashin farkon shi kuma da zatinsa yake da rashin farko ɗin. Fa'alam, ka san wannan. Wal baqa, sannan sai dawwama, ma'ana shine kuma rashin ƙarshe. Qiyamu bi nafsi, sai tsayuwar Allah da zatinsa. Niltal tuqama ne ce Allah ya samar maka da jin tsoron Allah. Wannan cikon baiti ne. Sai sharhi. Malai ce wazi wannan ai wa hadhihi sifatu, wannan sifar, wahiya sifatul wujudi, shine sifar samuwa, tusamma, ana ce mata sifatan nafsiyatan, sifa ta zati. Yace mansubatun ila nafsi, ma'ana abin jinginawa zuwa ga nafsu, ai zat shine ma'ana zati, sifa ce ta zatin Allah. Wa ma'anaha, ma'anarta as-sifatu allati la tuqalu zatu biduniha, sifar da ba za a taba fahimtar zatin ba sai da ita, ma'ana ita ce dai hakikanin zati, shi ne ma'ana sifatul wujudi. Ana ganewa? Wa tu'arrafu, ana yin ta'rifinta bi anna, da cewa ita sifatun subutiyatun, cewa sifa ce ta tabbata, sifa ce ta tabbata, yadullu alwasfu biha ala nafsi zati, wanda siffantuwa da ita yake shiryarwa a bisa haƙiƙanin shi zati din, ai la ala ma'anan za'idin ala zati, ba wai yana shiryarwa a bisa wani ma'ana ne da ya ƙaru akan zatin ba, kamar yadda za sifatul ma'ani da ma'anawiya suke tabbatarwa, wanda mun zo kansu sannan sun zai da fito mana da ma'ana ita sifatul nafsiya ne. Muna tare? Eh, malai ce wa kharaja, to ya fita, wannan kaidin ya fitar da wa kharaja sifatul ma'ani, wannan kaidin ya fitar da sifatul ma'ani wal nahawul qudrati, kaman al qudratu tana cikin sifatul ma'ani, wal ma'anawiyatu, ya fitar da sifofi ma'anawiyya. Su sifofi ma'anawiyya, ya ce fa innal wasfa bihi ma, saboda su sifofi ma'ani da ma'anawiyya, siffantuwar Allah da su ya dillu ala ma'anan, yana shiryarwa bisa ga wata ma'ana za'idin ala zati, wanda ba tsantsar zati kawai yake magana ba, a yana magana akan wata sifa da ta shafi zati ne. Ana tare? To sai ma ya ci gaba da cewa wala yadullu alwasfu ala nafsi zati, su a ma'ani da ma'anawiya ba suna shiryarwa ne a bisa ainihin hakikar zati ba, a bisa wata siffa da zatin yake da shi. Summa taliha, malai sannan tana bi mata fi zikiri, cikin ambato, sifatun, sifofi, khamsatun, guda biyar, salbiyatun, wanda suka zare wasu abubuwa da ba su dace da zatin Allah ba, shi sake ce musu salbiya. Kana zuwa qawaidi, kana zuwa qawaidi zaka ya ce maka wa hazihi hiya salbiyatu. Eh, bana manta wani dan uwa wai musamman ya ce mun shi fa tun da shi fa karatun nan na qawaidin nan, shi fa waɗannan abubuwa kawai ya karanta ne ya fassara, bai gane ma'anan me suka saba. Nace eh, to karatun yana da buƙatar ainihin a tsaya a dandake maka shi ka gane me sufofin ke magana a kai. Saboda shine sai na bashi wannan al-muqaddimat. Ka gane al-muqaddimat ai na Imam Sanusi, na Imam Sanusi yawa ne, ce to ya faro daga kansu. Aba tun da ya zo makarantar sau biyu sau uku ma an sake ganin shi ne. Na ya sauka. Na'am. To sai ma da ya ce li'anna madalula kulli wahidin min al-khamsati, saboda abin shiryarwa, abin da waɗannan kowane ɗaya daga biyar ɗin nan suke shiryarwa, salbu wa nafiyu, shine zare da kore ma la yaliqu, saboda nafiyu da salbu da nafiyu ɗin za ka yi musu rufa ɗaya ne, sai ka raba su zuwa gama ɗin nan. Salbu wa nafiyu, sance da kore ma la yaliqu bi zatil aliyati, abin da bai dace da zatin Allah maɗaukaki ba. Saboda ka za mu karanta, za mu ji sun cire wasu sufofi da ba su dace da Allah madaukakin sarki ba, kama saya ati, kamar yadda dai bayani zai zo a nan gaba. Mana ce wahiya, ita ayi salbiyatu, ita su sufofi salbiyai, alqidamu bizati, Na farko shine alƙidamu, gabatuwa da zati. Ai ma'ana inna Allah ta'ala, ko kafin nan ɗan ta'aliki, shi alƙidam iri uku ne. Akwai alƙidamu imma an yakuna zatiyan, ba a sharhin ba ne. Alƙidamu imma an yakuna zatiyan aw zamaniyan aw idafiyan. Wannan ni ne na ƙara a gefe, ba cikin sharhin ba ne. Shi ƙidam ko dai ya zamanto zati ko idafi ko kuma zamani. Wanne ne alƙidamul idafiyu? Shi ƙidam idafi shine ka ƙidamil abi bil idafati ila ibnihi, kaman gabatuwar uba akan ɗa. Ai dole an samu uba a samu ɗa, kaga yayi me? Ya gabace shi. Saboda wannan alƙidamul idafi ne bin nisbati bainal libni, bainal abi wa ibnihi, tsakanin ɗa da uban shi. To wannan alƙidamul idafi ne. Lala ana tare? To sai alƙidamul zamani. Alƙidamul zamaniyu shine wani abu ya girmi wani abu, wani abu ya wuce wani abu. Yanzu misali nan dukkanin mu aka zo za ce wani ya ba wani shekara kaza, ko ya bashi wata kaza, ko ya bashi sati kaza, ko to kaga wannan ya gabaci wannan, amma kuma ba wannan ne sanadiyan wannan zuwa duniya ba, ko wata hanya da ya biyo zo duniya daban, amma wannan ya to shine alqidamuz zamaniyu, wani ya girmi wani. Ana tare? To alqidamul idafi da alqidamul zamaniyu dukkaninsu suna da farko, sannan suna da mene? Ƙarshe. Amma alƙidamu zatiyu to shine gabaci irin na Allah, bai da farko kuma bai da ƙarshe. Allah muna tare? To shine sai malam ce ai ma'ana inna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, qadimun, marashin farko ne, li zatihi, ga zatin kanshi. Ai ma'ana la li illatin iqtadat wujuduhu, babu wani abu da yayi dalilin samuwar Allah, babu wani abu da yayi dalili, shine al-illa, ko ba illa ta rashin lafiya ba, babu wani abu da yayi dalilin samuwar Allah. Ta'ala an zalika, Allah ya girma ya ɗaukaka gabarin wannan. Wa ma'anar qidami, to menene tunda mun ce waɗannan suno sufofin sunan su salbiya, to duk inda aka samu qidam sai ce to ma'anan qidamu, ma'ana gabaci, salbul awwal, ya ce sance ma Allah farko. Yanzu wannan sifar ta rashin farko ta tafiyar da sifar mene? Sifar farko ga Allah. Saboda Allah bai da farko, saboda wannan sifar ta zama salbiya, saboda ta kore ma Allah wata sifa da bata dace da shi ba. Wata sifa ta kore? Awwaliya, ko? To shine wa anna Allah ta'ala, ma'ana Allah madaukakin sarki, la awwaliyata liwujudi, babu farko ga samuwar shi. Fa'alam, malai ce ka fa'alam zalika, ka san wannan. Wala taqul, karkace bil qidami, da wannan gabacin, al qidamul muqabal bil ghairi, wanda shine wanda na ba da misali, shine wanda na ba da misali, shine al qidamul zamaniyu ko al qidamul idafiyu. To ba wannan ba, al qidamu bis zati. Allah ya dace da mu. Sai malam ya ci gaba da cewa wasani sifatis salbiya, wasani sifatis salbiya. To na biyu a cikin sifofi waɗanda suke salbiyai shine albaqa'u. Ai mun karanta baitin ko? Shine baiti na dai 20 da na 22. A to ba mu karanta wannan. Eh, a mun karanta ko? Shine ƙarshen shi zabtuka, su ne baiti na 22 da na 23. To wannan sharhi na 23 ne wannan. Wasani sifati salbiya, to na biyun sifofi waɗanda suke salbiyai, waɗanda suke sance sifofin da ba su dace ga Allah ba, albaqa'u shine wanzuwa. Shi kuma mai ma'anarsa? Wa huwa salbul akhiriyya, sance ƙarshentaka. Allah bai da ƙarshe kamar yadda bai da farko. Ai annahu ta'ala, ai ma'ana shi Allah, la akhira liwujudihi, babu ƙarshe a cikin samuwar shi. Dalili, li'anna ma sabata qidamuhu istahala adamuhu. Duk abin da dawwama shi ta tabbata, to a wayi gari a ce babu shi, wannan ya kori koruwa ta har abada. Wa salisu sifatis salbiya, na uku kuma a cikin sifofin salbiya waɗanda suke sance ma Allah sifofin da ba su dace da shi ba, qiyamuhu ta'ala bi nafsihi, tsayuwar Allah madaukakin sarki da zatinsa. Bi ma'ana annahu ta'ala, cewa shi Allah madaukakin sarki, la yahtaju ila mahallin, Baya buƙatuwa zuwa ga wani zati da zai sauka a jikin, saboda shi Allah zati ne ba sifa ba ne. A'a, zati ne wanda ke da sifofi. Ana tare? Wala ila mukhassisin, Allah ba shi da kuma wanda yayi. Allah subhanahu wataala ba shi da mukhassisi, ma'ana mai samarwa, bal Allah zatinsa samammiya ne tintinin da ba ta da farko. Shine mukhassis, mai samarwa, mai samarwa. Ai fa'ilin shine mai samarwa ko? To a nan kafin mu wuce sai na ce to al-mawjudatu arba'atu, su samammu iri huɗu ne, iri huɗu ne, ga su kamar haka: mawjudun mustaganin anil mahalli wal mukhassisi. Akwai samamman da yake ya wadatu, bai da mahalli, sannan kuma bai da mukhassisi, ma'ana mai samar da shi. Wannan mawjudin guda ɗaya ne, wa huwa zatullahi tabaraka wa ta'ala, zatin Allah ne kaɗai wannan, bai da mahallin da zai sauka a kai, sannan kuma bai da mai samarwa, shine Allah subhanahu wa ta'ala kenan. Muna tare? Na ce sun rabu gida nawa? Hudu ko? Sai maujudun mustaganin anil mukhassisi qa'imun bil mahalli. Sai kuma maujudin da samamme ne, shi kuma shi ba bai da mai samarwa, amma kuma shi yana da inda yake sauka. A nan a kiyaye, akwai daga malaman tauhidi wanda suke cewa muftaqirun ilal mahalli. To daga ciki sai da wasu daga ciki suka ce babu ladabi akan a ce muftaqirun, saboda sifa ce ta Allah, sai dai a ce qa'imun bil mahalli, yana tsayuwa ga zati. Me kenan? Wa huwa sifatullahi ta'ala, su ne sifofin Allah, ba wanda ya samar da su ko, amma suna da mahalli. Ina ne mahallin su? Zatin Allah. Mun ji maujudi iri nawa? Biyu. Ɗaya bai da mukhassisi, bai da mahalli ko, zatin Allah. Ɗaya bai da mukhassisi amma yana da mahalli, shine mene? Sifofin Allah. Mukhassisi na ce shine mai samarwa. To sai maujudi na uku, maujudun muftaqirun ila mukhassisin amma wa ghairu muftaqirin ila mahallin. Sai maujudin da shi yana da buƙatuwa zuwa ga mai samar da shi, ana tare? Wa ghairu muftaqirin ila mahallin, amma bai da wajen, shi ma bai da wajen sauka, bai da wajen, bai da mahalli. Kamar me kenan? Wa huwa zawatul hawadis, shine zatin halittu. Yanzu misali, wannan wayar jikin me take? Ita kanta wayar, ita kanta wayar gaba ɗaya jikin me take? Na a frame na ita ma wayan ne. Kai yanzu jikin me kake? Zatin ka haka jikin me yake? Ba jikin komai yake ba, jikin ka kai ne kawai. To shine mawjudin, amma kuma waye akwai wanda ya samar da kai, shine Allah. Wannan waya akwai wanda ya samar da ita, wanda ya yi ta ko? To saboda haka mawjudin muftaqirun, mawjudun muftaqirun ila mukhassisin mustaghanin anil mahalli, bayi da mahalli. Zatin halittu su din su ne su. Yanzu zati na ba jikin wani ayya gaba ɗaya, zatin na shi ne ni kawai. Ina da buƙatuwa zuwa mai samarwa, shine Allah, amma mahalli shine ni din, ni ne ni kawai. Allah ya dacar da mu. To sai maujudun muftaqirun ilaihi ma, sai kuma maujudin da shi kuma yana buƙatuwa zuwa ga mai samarwa, sannan kuma yana da buƙatuwa zuwa wajen da zai sauka. Kamar me kenan? Sifatul hawadisi, sifofin halittu. Yanzu muka lalar mana mu ce yana da haske, hasken jikin zatin shi ya sauka. Waye samar da hasken nashi? Allah. Sannan za hasken na ina? Yana jikin zatin Allah rama. To kaga ya buƙaci zuwa ga mukhassisi, ya kuma buƙaci zuwa ga mahalli. To mawjudatu guda huɗu kenan. To shi Allah subhanahu wataala zatinsa baya buƙatuwa zuwa mukhassisi mai samarwa, sannan bai da buƙatuwa zuwa mahalli. Sannan sifofinsa ba su da buƙatuwa zuwa mukhassisi, amma suna da buƙatuwa zuwa ga muhalli. Muna tare? To wannan shine. Sauraka wa qad ashara ba'dhum ila zalika wa ila dalili fa qala. Hakika wasu daga cikin magabata, wasu shashi daga cikin malaman tauhidi sun yi nuni zuwa ga wannan a wasu baitotukan waƙa, inda ya ce: fa in yaqulu hal li rabbina makan, fallahu qabla khalqihi al makana kan.
Fa in yaqulu hal li rabbina makan, fallahu qabla khalqihi al-makana kan. Law kana rabbuna al-qadim fi makan, lakana muhtajan ila dhaka al-makan. Summa idza tahaja lahu qad iftaqar, summa idza ihtaja lahu qad iftaqar li hadisin wa huwa qadimun istaqar. Suka ce, fa in yaqulu, idan suka ce, hal li rabbina makan, shin Ubangijinmu Allah yana da mahalli, yana da waje? Fallahu, amsa da zan ba su sai mu ce musu shi Allah kana ya kasance qabla khalqihil makana, kafin ya halicci waje, kuma wa huwa ma alaihi kana. Ko law kana rabbuna alqadim fi makan, da Ubangijinmu marashin farkon nan ya kasance a wani waje keɓantacce, lakana muhtajan, da ya zama to mai buƙatuwa ko ila zakal makan, zuwa ga wannan wajen. Duk abin da ya ɗauke ka, ka buƙatu zuwa gare shi ko. To malam sai ce to summa iza htaja lahu, to indai har Allah ya buƙatu zuwa ga wani abu, kadifta kar ya zama to mabuƙaci kenan ko. Kadifta kar li hadisin, ya zama to ya buƙatu zuwa ga fararren abu kenan, da duk abin da ba shi ba fararre ne, duk abin da ba Allah ba fararre ne. To zai zama to Allah ya buƙatu zuwa ga fararren abu kenan. Wa hawa qadimun istaqar, gashi kuma ai ya tabbata cewa shine na farkon da bai da farko, na ƙarshen da bai da ƙarshe. Allah ya dace da mu. Ma summa da annazimu, sannan malam mai shirya baitocin waƙa sai yayi addu'a, sai yayi addu'a lil summa da annazimu rahimahullahu ta'ala, sannan sai malam mai tsara baitocin waƙa, jin Allah ya tabbata gare shi, sai yayi addu'a lil qari'i, ga mai karatu, bi kauli, da cewa niltal tuqa, Allah ya samar maka da tsoron Allah. Wa hiya min taqwa, ita ce ne daga kiyayuwa, ka kiyaye abin da Allah ya ce ka aikata, ka kiyaye abin da ya ce ka aikata, ka aikata. Imtisalul ma'murat shine sadar da abubuwan da aka umarce ka, wajtinabul manhiyati, da kuma nisantar abubuwan da aka hane ka. Wa hiyal martabatul wusda, to ita ce martaba ta biyu, saboda ita takawar kanta tana da martabobi guda uku ne. Almusharu ilaiha bi qawlihi, wadda aka yi nuni zuwa gare ta da faɗin mawaƙi. To bari karanta baitin, sannan sai mu magana kaɗan akan martabobin makami taqwa ɗin. Mawaƙin ya ce: khalli zunuba sagiraha wa kabiraha fa hayattuka, wasna kamashin fawqa ardi shauki yahzaru ma yara, la taqiranna sagiratan innal jibala min alhasa. Yace khalli zunuba, mataki na biyu a takawa shine khalli zunuba, ka bar zinubai, kar ka aikata su, sagiraha wa kabiraha, kankananta da manya. Ana tare? Fahawa tuqatu, wannan shine jin tsoron Allah. Wasna, kar ka aikata ayyukanka na yau da kullum, kamashin, kamar mai tafiya, fauka ardi shauki, a saman ƙasar da ke da ƙaya. Kamar mai tafiya, da Allah mutum ne ke tafiya akan inda ke da ƙaya, ya zaka ga taka tsantsan? Zai yi taka tsantsan matuƙa kar ya zo ya faɗa cikin wannan ƙayar, ko ba haka ba? To ka zamanto wasu naka aikata kamashin, kamar mai tafiya, fauka ardi shauki, akan ƙasar da ke da ƙaya, ya hazaru ma yara, yana kiyayar abin da yake gani na wannan ƙayar, yana kakkarewa kai je ya taka wannan ƙaya ɗin. La ta haƙiran na sagiratan, ɗan uwa, kakka kuskura ka wulaƙantar da ƙaramin zunubi, ka ci wannan ai ɗan ƙaramin zunubi ne, kakka yi haka. Dalili, innal jibala, su fa duwar watsu da kake gani gunduma gunduman nan, muka muka, manya manyan nan, minal asa, daga yan tsakon kwani suka tattaru suka zama katon dutse fa. Saboda kai kana ta tattara ƙananan nan, kana ta tattara ƙananan nan, ƙananan zunuban nan, kana ta tattara su, to kai wasa su zame maka damuwa fa a wajen Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Maratibu taqwa, martabobi na taqwa iri uku ne, salasatun uku ne. Maratibu taqwa salasatun, martabobi baya cikin sharhi Malam Mahmud. Ko da baka ji na ce qultu ba, to qultu sai na ce maratibu taqwa salasatun, martabobi na taqwa guda uku ne. Ta farko, almartabatul ula, martaba ta farko, hiya al-islamu, shine martabar musulunci. Duk musulmi taqiyun ne, mai jin tsoron Allah ne. Wannan jin tsoron Allah ne ma yasa ya ƙi yin kafirci ko? Amma ƙaramar martaba ne wannan, musulmi ne shi, Amma yana shan giya, yana zina, yana caca, yana sata, yana ƙarya, yana ƙazafi, yana musulmi ne, tunda dai ba halatta wannan abin yayi ba ko? Amma matsayinsa kawai abin da ya tsorata, ya ji tsoron yi, amma bai bautar gunki, bai da Allah uku ba ne, bai zuwa coci, bai bautar gunki, bai bautar wuta, bai bautar rana. Kun ga ya tsoraci Allah a makamin Islam ko? Ma'ana ya shigo musulunci saboda ya tsoraci yi ma Allah shirka, amma fa bai tsoraci Allah cikin nisantar zunubai da kuma aikata ainihin ayyukan alkhairi ba. To sai martaba ta biyu, wal martabatu saniyatu hiya al mazkuratu fi sharhi. Martaba ta biyu ita ce wanda muka ambata a cikin sharhin nan, nisantar zunubai da aikata ayyukan ibada. To sai wal martabatu salisatu hiya al mazkuratu fi qawlihi ta'ala ittaqullaha haqqa tuqati. Ita ce wanda Allah ya ce ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Ita ce martabar rashin jin motsin wani Allah a zuciyarka, matsayin da wani arafi yake cewa walau khatarat li fi siwaka iradatun ala khatiri sahawan hakamtu bi riddati. Da na ji, da zan ji motsin wani Allah a zuciyana, walau khatarat li fi siwaka iradatun, da wani nufi zai ɗarsu a zuciyana zuwa ga wani ka ya Allah, ala khatiri, a bisa zuciyana, sahawan, da rafkanuwa, in ji zuciyana ta bar in ta barka ta kalli wani koyaya, hakamtu bi riddati, zan yi kai na hukunci cewa su koma na bar musulunci ne. Saboda mene? Saboda al-istigraqu an masi wallahi, ya samu istigraqi gabarin wani Allah subhanahu wataala. Allah ka ba mu matsayi a cikin tsoronka. To sai malai ya ci gaba da cewa summa ashara ila rabi'i sifati salbiya bi qawlihi. To sannan sai nuni zuwa ga na hudun sifofin salbiya bi qawli, da faɗin shi cewa mukhalifun lil ghairi. Allah subhanahu wataala ya saba ma dukkan abin da ka sani na halitta. Ma'tufun alal qidami, an yi adabin shi ne akan alqidam ko? Ai wa mukhalafatuhu ta'ala, ma'ana da sabawar shi madaukakin sarki, li gairi, ga wani samin alhawadis, na daga ababan halitta. Falaisa huwa ta'ala bi jismin, Allah ba jiki ba ne ba. Na okay, wato na 24 ko haka ne. Mukhalifun lil ghairi wahdaniyya zati aw zati fi zati aw sifatihi al aliyya, takhalifun lil ghairi wahdaniyya fi zati aw sifatihi al aliyya, wal fi'l fatasiru laysa illa lil wahid al qahhari jalla wa ala. To baitin, wato a baitin a wancan ɓangaren ya kashi da bambanci a wancan, nan sai kashi da ismul fa'il, can kuma sai kashi da masdari ko? Mukhalifu kaga ismul fa'il ne. Mukhalifu lil ghairi, Allah ya saba ga wani da ba shi ba. Wahadaniya, sannan kuma sai siffar kadaitaka, wanda ita ce mafi girman siffa a cikin ilimin tauhidi. Kadaitakan nan fi zati, cikin zati, au sifatihi, ko sifofin Allah. To au ɗin nan bi ma'ana wa sifatihi ne, au din bi ma'ana wawul adafi ne. Fi zati, cikin sifofin zati, au sifatihi, ma'ana wa sifati, da sifofin shi al'aliyya madaukaka. To a nan kuma sai ya ce takhalufun lil ghairi ko sabawa lil ghairi, ga wani, sai kashi da sifar da masdari ko. Wahdaniyya, kadaitaka zati, fi zati, a cikin zati, aw sifatihi, ko sifofin shi al'aliyya madaukaka, wal fi'li, da kuma aikin shi. To malam sai ya so nan yake son ya gaya maka wani abu wanda kafin ka samu malamai a tauhidi wanda suka dakkaka, suka zurfafa wajen fitar da waɗannan ma'anoni irin Asha'ira da Maturidiya, za ka daɗe baka gansu ba. Ma'ana tasiri, sai ce fa tasiru, abin da ake ce ma tasiri shine yin abu. Laisa illa, tasiri babu wanda yake da shi illa lil wahidil qahhari, sai ga makaɗaicin nan alqahhari mai rinjaye, jalla wa ala, ya girma ya ɗaukaka. In muka shiga sharhin abin zai da fito mana fili. Sai malam ya ce To ina ne? To inda shine inda nake ko? Wa mukhalafatu ta'ala ko li ghairihi, sabawa shi madaukakin sarki ga waninsa, min al hawadis, na daga fararru. Falaysa huwa ta'ala bi jismi, shi Allah subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne ba, wala ardin, ba ardi ba ne ba, mun dai san me ardi ko abin da ke tsayawa ga zati, wala mutaharrikin, ba za ka siffanta shi da mai motsi ba, wala sakin, ko mara motsi. Na'am, ila gairi zalika, zuwa ga wani wannan min sifatil hawadisi, daga siffofin fararru. Wal ma'ana, abin da ake nufi, annahu, yadda sha'anin da lamarin yake, yajibu lillahi ta'ala, yana wajaba ga Allah madaukakin sarki, mukhalafatuhu lil hawadisi, sabawa shi ga fararru, dukkan halittu kenan, fi zati was sifati wal af'ali, cikin zati da sifofi da ayyuka. Allah subhanahu wataala zatin shi bai kama da wani zati ba, aikin shi bai kama da wani aiki ba, sifarsa ba ta kama da wata sifa ba. Wajibu, yana zama wa wajibi dole tilas, alal mukallafi, bisa kan wanda shari'a ta dora mai nauyi, i'tiqadu, kudurce, mukhalafatihi lil hawadisi, sabawar Allah ga dukkan ababen halitta fararu duka, li'annahu, saboda shi Allah, law kana mumasilan laha, da yayi kamanceceniya da ita, la wajaba lahu ta'ala ma wajaba laha, da irin abin da ya wajaba ga fararru shi ba sai wajaba a gare shi, ko ba haka ba? Min al-hudus wal iftiqar, na daga faruwa da kuma buƙata ko. Wa zalika muhalun, wannan ko abu ne wanda yake korarre a haƙƙin Allah. To sai na biyar, wa khamisu sifati, na biyar din sifofin nan, wa khamisu sifati, na biyar din sifofin nan a salbiya, sifofi salbiya wanda suke sance ma Allah dukan wata sifa da bata dace da shi ba, wa hadaniya, kadai takar zati. To wannan ita ce mafi girma a cikin abin da ya shafi fannin tauhidi. Shi yasa ma aka sanya ma sunan fannin da su da wannan, aka sanya ma fannin da wannan suna, ake cewa ilmu tauhid, kadai ilimin kadai ta Allah. To a ƙarƙashin shi akwai mabasi kaman haka guda, kaman dai da za mu karanta ga sunan. Wahadaniya ta kasu kaso uku kaman haka. Wahadaniyatu zati, muna tare? Wa wahadaniyatu sifati, wa wahadaniyatul af'ali. Kaɗaitakar zati, kaɗaitakar sifofi, kaɗaitakar ayyuka. To wahadaniyatu zati ma'ana menene ma'anan wahadaniyatu zati? Ita ma wahadaniyatu zati ma'anarta annahu la zata tushbihu zatahu, babu wani zati da ya kama da zatin Allah. Ana tare? To wannan shi suke cewa kamman munfasilan, kamman munfasilan. Muna tare? Ma'ana ba wani zati da ya kama da zatin Allah na daban, shine kamman munfasilan. Sannan kuma wa anna zatahu, sannan ita zatin Allah laysat murakkabatan, ba aban har hauhawarwa ba ne, ai muba'abatan, abai zuwa da ɓangare ɓangare har a same ta irin zati na irin zatin ka. To wannan shine kamman wancan munfasilan nace ko kamman munfasilan, shi kuma wannan shine kamman muttasilan. Saboda zatin Allah ba ta kama da zatin kowa ba, shine kamman munfasilan. Zatin Allah ba murakkaba ce daga bangarori ba, shine kamman muttasilan. Saboda korarru ne a cikin wahadaniyatu zati, babu kammun muttasilun, babu kammun munfasilun a wahadaniyatu zati. A gane wannan, a wahadaniyatu zati babu kammun muttasilun, babu kammun munfasilun a wahadaniyatu zati kenan. Sai wahadaniyatu sifati. Wahadaniyatu sifati shine la sifata tushbihu sifatihi, babu wata siffa da ta kama da siffar Allah. Ana tare? To shi ma shine kammun munfasilun. Muna ta an gane, ana tare ko? Kammun munfasilun a ɓangaren wahadaniyatu sifati shine la sifata tushbihu sifatihi, babu sifa da ta kama da sifar Allah. To kammun munfasilun kenan, korarre ne a wahadaniyatu sifati. Na'am. To sai kuma wala ta'adduda, wala ta'adduda Li afradi sifatihi, sannan babu addaduwa, babu kididdiguwa ga ainihin ɗaiɗaiwar sifofin Allah. Ma'ana Allah yana da sifa ta kudura ko? Eh, to kudura Allah ba guda biyu ba ne, guda ɗaya ne da ita ya samar da duk abin da ya samar. Allah yana da sifa ta ilimi ko? To wannan sifar ba guda biyu ba ne, guda ɗaya ce da ita ne ya san komai, abin da yayi a baya da wanda zai yi a nan gaba da wanda ya kaddarta ma ba zai yi shi ba, da a ce zai yi shi yaya zai kasance. Wannan ilimin Allah sifa ɗaya ce, shine shi kuma wannan shine kammun muttasilun, shi ma abin da ya shafi ɓangaren wahdaniyatu sifati. Allah muna tare? To sai kuma wahdaniyatul af'ali. Saboda ai na ce wahdaniyar akwai wahdaniyatul zati ko wahdaniyatul sifati, sai wahdaniyatul af'ali. To sai wahdaniyatul af'ali. Wa anam. Na'am. Abinda wahdaniyatul af'ali, dukkan ayyukan Allah, duka ayyukan Allah ne yake aikata su kawai. Allah ne ke yin ruwa ko? Allah ne ke azurta waɗanda yake azurtawa. Allah ne ke talauta waɗanda yake talautawa. Allah ne ke karɓar rayuka. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Haka Alqur'ani ya ce Allah ne ya halicce ku ko da kuma abin da kuke aikatawa. To shi a wahadaniyatu sifati, a wahadaniyatul af'ali, shi akwai kammun muttasilun. Ana tare? A wahadaniyatu af'ali akwai kammun muttasilun, amma babu kammun munfasilun shi a wahadaniyatu af'ali. Bar dan maimaita kaɗan. A wahadaniyatu zati babu kammun muttasilun, babu kammun munfasilun. A wahadaniyatul sifati babu kammun muttasilun, babu kammun munfasilun. A wahadaniyatul af'ali akwai kammun muttasilun, amma babu kammun munfasilun. Lala muna tare? To wannan shi ne. Allah ya datar da mu. To na dan ɗauke na'am, to na dan ɗauke gani, to na gani. Wa khamisu sifatu salbiya wa hadaniyya, ita ce kadai ta zati ko? Wa hiya ibaratun, shine yin bayani ne an salbil kasarati, sabce yawaituwa fi zati a cikin zati, wa sifati da sifofi, wal af'ali da ayyuka. Su ne dai ne bayanin su yanzu. Kama kala, kamar yadda ainihin shi Matinu ya ce fi zati ko? Yace a cikin zati, ai fi zatihi ta'ala, cikin zatin Allah madaukakin sarki, shine ittisalan wa fisalan, wancan kan mun din da take magana. Ittisalan wa fisalan babu a zati. Ana tare? Ma'ana ai adamul lisnainiyati fi zatihi, rashin biyun taka a cikin zatin Allah. Zatin Allah jal tal tilo yake subhanahu wata'ala. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, subhanahu wata'ala. Au ai kaga nan dan ce maka au ɗin nan ma'ananta wa ko da ya ce au sai ce ai wa wahadani, to ai kaga ya kawo biyu a wajen, to au din ta ma'ananta wa, ai wa wahadaniyatun wa wahadaniyatu fi sifatihi, da kuma kadaitakar Allah cikin sifofin shi ta'ala madaukakin sarki, al'aliyya madaukakan sifofi, shi ma ittisalan wan fisalan aidan, shi ma babu kamar yadda na faɗa a can baya. Na'am. Wal fi'ili, sannan sai kadaitaka shi a cikin ayyuka, ai wahadaniyatuhu ta'ala fil fi'li, kadaitakar shi a cikin ayyuka, ai annahu muttasifin bi wahdaniyatil af'ali, cewa Allah subhanahu ta'ala ya kadaitaka da ainihin a cikin ayyukan shi. Falaisa samma mallahu fi'lun, babu wani da ke da wani aiki min al af'ali daga ayyuka siwahu ta'ala in ba Allah ba. Qala Allah ta'ala, Allah mai girma ɗaukaka ya ce, law kana fihi ma alihatun, da akwai wasu iyayen giji, wasu alloli a cikin sammai da kasai, illa Allah, illa a nan ma'ananta gairu, illa Allah ma'ana gairan lahi, da ba Allah ba, la fasa da ta da sama da ƙasa ta lalace. Wannan shi ake kira da dalilin tamanu, at-tamanu. Ga nan na ɗan yi bayanin shi kaɗan a ƙasa, amma barin ga ya muke da lokaci.
Wanda suka karanta da ruwaya illallah.
Na?
Wanda suka karanta da ruwaya illallah.
Illa Allah, ai illa Allah na ce. Ma'anan ta gairullah. Ma'ana law kana fihi ma aliyatan gairullah.
Na'am, ma'ana
Illa illa din ce na ce dama ma'anarta ita ce mai ma'anan gairun ai.
Illa ɗin da ke magana illa Allah, law kana fi ma alihatu illa Allah la fasadata, ma'ana ghairullah. To menene at-tamanu? Wa hasiluhu, bayani shi at-tamanu, annahu law amkana ta'addud, da a ce akwai ƙididdiguwa a cikin ayyukan Allah, akwai mai aiki irin aiki na Allah, to la amkana tamanu bainahuma, da haneneniya shine tamanu din ya faru a tsakanin allolin guda biyu. Ga misali, bi an yuridu ahaduhuma harakata zaidin masalan, ɗayan ɗayan a cikin allolin da a ce akwai ɗaya daga cikin allolin sai ce to shi fa so yake zai ya ɗan yi motsi, an gane? Wal akharu, shi kuma ɗayan sai ce wal akharu sukunahu, shi kuma ɗayan sai ce a daidai wannan lokacin da kake son zai ya motsi, kuma so nake kai ya motsi, kuma duk lokaci ɗaya ko. To idan haka ya haka shikenan, iz kullum minhuma amrun mumkinun fi nafsi, saboda motsin Zaidu da rashin motsin Zaidu ai al'amari ne wanda yake mai yiwuwa ko, amma ai Allah nake kaddarta su. To da akwai wani Allah ba Allah ba, abin da ayi take gaya maka kenan, to sammai da ƙasai za su ɓaci gaba ɗaya. Saboda idan ɗayan ya ce to so nake zai ya motsi, sai ɗayan ya ce to ni kuma a wannan lokacin ban san zai ya motsi. To idan ya faɗa haka, wa kaza ta'alluqul iradati bi kulli minhuma, to kuma ai iradar Allah ita take ratayuwa da Zaidu sai ya motsi, ko kuma iradar Allah ta rataye da Zaidu ya ƙi motsi. To shikenan, idan iradar dukkanin su a inda da akwai fa ake kenan, sai iradar dukkanin su sai ta rataye da Zaidu ko. Wa hina izin in ma an yahsul al amrani, to kila a lokacin ta ce to kila duka al'amuran guda biyu za su faru, tunda kudurar irada da kudurar Allah, allolin da akwai su sun rataye da Zaidu, to a lokaci ɗaya zai yi motsi kuma ya ƙi motsi a lokaci ɗaya. Hankali zai karɓa wani abu yana motsi yana rashin motsi a lokaci ɗaya. To shi ne ma ce to fa yalzamu ijtima'u diddaini. To a nan kaga abubuwa waɗanda suke kishiya guda biyu za su haɗu kenan. Su ku abdiddani la yajtami'ani abadan wa amadan, kishiyoyi biyu ba su taɓa haɗuwa ba, ba su taɓa haɗuwa ba. To aula ko kuma ya zama to abubuwan duka ba su Zaidin bai yi motsin ba, bai ƙi rashin motsin ba, shi ba dai kishiyoyi ne. Ko kuma a'a, sai ya zama to Zaidi ya yi motsi, wancan ɗayan Allah da ya nufi Zaidi ƙi motsi ya zama mene? Ya samu gajiyawa kenan. Allah kuma a ce ya gajiya, kaga ya zama ba Allah ba kenan. To wannan shine ainihin burhanu tamanui. To shine falazima ajazuhuma, to sai ya zama to dukkan su biyun sun gajiya idan zai bai motsi ba, bai ke yin motsi ba misali, aw ajaza ahadima, ko kuma gajiya wa ɗayan su. To idan ku duk wanda ya gajiya ku a cikin su, to wa huwa amaratul hudusi wal imkani, to wannan alama ne ta cewa to fararre ne shi. To duk fararren abu ko ba Allah ba ne. Muna tare? Saboda haka lima fihi, saboda abin da ke cikin shi min sha'ibatul lihtiyaji, abin da yake kama da zuwa ga bukatuwa. Saboda haka fal ta'addudu multazimun li imkani tamanu'i, addaduwa samun alloli da yawa yana nuna cewa za a samu yiwuwar tamanu'i. Malam ya ce multazimun li imkani tamani, al multazimu lil muhali fa yakun fa ta'addudu mustalzimun li imkani tamanu'i, zai addaduwan zai bayu zuwa ga tamanu'i ko al mustalzimu lil muhali, wanda ke shi kuma tamanu'i yana lazimtar abin da ba zai taɓa yiwa ba ko. To fa yakunu ta'addudu mahalan, saboda kididdiguwa a cikin zatin Allah ya zama korarre. Allah ɗaya ne jallin jal a zatin sa da sifarsa da ayyukan shi subhanahu wa ta'ala. To ina ne muka tsaya? Ina to alhamdulillah za mu tashi fa'idatun a sharhin kenan. A cikin kuma shi karatun za mu tashi fatta asiru ne ko yawa a cikin shi baitukan da muka karanta a wannan ƙarƙashin fatta asiru ɗin nan, a za ku ji da daƙaƙƙen karatu wajen malaman nan ta yanda ka san duk mutum ne. Kuma abin da zai baka sha'awa, duka duka ban cire mako ɗaya ba, sufayen duniya suna kan wannan, ko dai Maturidiya ko Asha'ira. To za ka gane tsantsar tsantsar jahilci da zaluncin mai jingina masu sufayen shirka, saboda yadda za ka ji yadda suka tsefe al'amura da yadda suka fitar da ga aikin da mutum Zai iya yi. Ga aikin da Allah subhanahu wataala ya hana ma kowa tasiri ko tasarrufi a kai. Shi aikin mutum ya sunan shi? A idan ɗan adam bai da aiki, to da wani dalili Allah zai sa shi a wuta? Ko jaza'an bima kanu ya'maluna. Idan ɗan adam bai da aiki, da wani, to ina mahallin takalifi? Fasayarallahu amalakum wa rasuluhu, fasayarallahu amalakum wa rasuluhu. To bayan nan, wato tsakanin jabaru ne, jabariya da kadariya. To a tsakanin nan aqidar Ahlus sunna tsantsa ke fita, jabaru da ƙasa. To shine dai karatun da za mu tashi kan shi rana ita yau insha Allah. Amin. Allah ya dace da mu. Amin, amin da alfarma. Amin da alfarma. Amin. To miƙa ma malam sai mana addu'a.
Fatiha da salatul Fatiha. Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ƙara mashi lafiya, ci gaba da shayar da mu cikin wannan sha'anin addinin musulunci. Allah ya saka shi da alkhairi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.